Kamar nahawu, kamar sarfu, kamar balaga, kamar adab. Wato kenan kamar grammar na Larabci da literature na Larabci.
Na'am, haka.
Yana da cikakkiyar fahimta a kansa.
Allahu akbar.
Wannan ta sa na makale masa, muna tare har na je university na dawo muna tare da shi. Tun shi yana karantar da ni ban kai matsayin in shiga sakandare ba.
Na'am, haka.
Na je na dawo na same shi yana da digiri din shi, muka zo muna masters tare a matsayin malami na.
Allahu akbar.
Na ci gaba da karatu a wajen.
Na'am.
To wannan hakikanin gaskiya ban manta da shi ba, kuma zai wahala in manta da shi a cikin rayuwata.
Allahu akbar. Allah sarki.
Akwai Sheikh Abubakar Jibrin. Dattijo ne, malami, lecturer ne a Bayero University. Kuma shine chief imam na masallacin Juma'a na Bayero University. Na yi karatu shi ma a wajensa.
Alhamdulillah.
Akwai Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim. Shi ma lecturer ne a Bayero University, yana karatun hadisi. Na ganin gidan NTA wani lokaci suna sa karatun suna hadisi.
Na'am, haka.
Shi ma malami na ne tun sama da shekara 10 da suka wuce.
Allahu
Kuma har zuwa yanzu muna tare.
Allahu akbar.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da ko yanzu zai iya aikawa a duk inda nake, ce zo kai kaza, tafi kaza, je ka kai kaza, yi kaza, ya umarce ni ko ya hana ni.
Allahu akbar.
Sauransu.
Na'am. A to malam, a duk bayanin ka ya nuna duk karatun ka kayi su a cikin ƙwaryar Kano kenan, baka fita daga wajen Kano.
Galibi karatu na ya fi yawa a Kano. To amma na firfita waɗansu wurare. A alal misali, na je ƙasar Saudiya na yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina. Na je Sudan na yi karatu a International University of Africa, inda na yi digiri na biyu.
Na'am na'am.
To amma duk inda je dawo dai, kusan Kano ita ce cibiya, Matattara da sauransu.
Tabbas cibiya, haka.
Na je wurare da dama na yi karatu, amma dai Kano ita ce kamar ka iya cewa cibiya.
Na'am. A to malam, batun tafiyar ka zuwa jami'a ita ta Madina. Malam, wani cikin malamanka ne ma sanadiyar tafiya, ko kuwa malam ya aka yi ka samu shiga zuwa ita wannan makaranta ta Madina?
Wannan tambaya ce mai ban sha'awa. Na nemi jami'ar Musulunci ta Madina tun da na ji labarinta. Tun ina sakandare ban kammala ba.
Ta kammala. Na'am, haka, na'am.
Yan takardun da nake da su na waɗancan makarantu da na yi, sai in tattara in yi photocopy in aika.
Allahu akbar.
Shekara 3 a jere ina aikawa.
Allahu akbar.
Kuma an ɗauke na jami'ar Madina tun kafin in kammala sakandare. Wani abin sha'awa.
Allahu akbar.
Abinda ko ya faru shine, akwai ɗaya daga cikin manyan malamai a jami'ar ko manyan ma'aikata na jami'ar, shine Dr. Muhammad Ibn Abdullahi Zarban, wanda ya riƙa shugabantar course na daura da aka rinka yi a nan.
Na'am, anan haka.
To shi ya kawo wata ziyara ta gani da ido zuwa Najeriya tun kafin su dawo da fara daura.
Da fara daura, na'am.
To lokacin da ya zo ya dace da ana cikin hutu, ya ziyarci makarantu irin namu duk an rufe ana Yana so ya ga ɗalibai, ya yi ganawa da su musamman ya ga suwa zai ɗauka.
Haka, Allahu akbar. ganawa da su haka. Na'am, haka.
To a lokacin nan akwai 'yan musabaka ta jihar Kano wanda za su wakilci jihar Kano a musabaka ta ƙasa bayan an kammala ta matakin jiha.
ta ƙasa da za a yi, haka.
To an ɗauke ni cikin waɗanda za su ba su horo ko training na musamman. Su wannan 'yan musabaka.
Su wannan Masu musabaka, haka, na'am.
A makarantar koyon harshen Larabci ta SAS.
Wato SAS kenan, haka.
To sai ya zo nan makarantar cewa yana neman asalin ɗalibai da suke ko dai na Government Arabic Teachers College Gwale ko na nan Gwale.
Wani nan, na'am.
Dan a ce ai aka ce za ana cikin hutu ne, amma bisa ga dace ga ɗaya
Ga ɗaya daga Allahu akbar, na'am.
To lokacin da an neme mu kamar mutum biyu ko huɗu ko biyar ko mu biyar. To muka je muka same shi a masaukin shi, yi mana interview. Duk guda hudun ya musu interview, ni ne na ƙarshen shiga. Kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar min da cewa in zan yadda duk cancanta na ɗauke ni, na cancanci a ɗauke ni in fara a university a can. Sai dai ba da takardar shaida ta secondary.
Allahu akbar.
Shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can? Na ce na yadda.
Allahu akbar.
Duk guda hudun ya musu interview, ni ne na ƙarshen shiga. Kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar min da cewa in zan yadda duk cancanta na ɗauke ni, na cancanci a ɗauke ni in fara a university a can. Sai dai ba da takardar shaida ta secondary.
Allahu akbar.
Shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can? Na ce na yadda.
Allahu akbar, na'am.
To za su iya bani admission in maimaita secondary a can tunda bani da certificate na secondary a nan Da sauransu.
Haka.
Ya ce insha Allah za su aiko min da admission. Na ce shi kenan. To da ƙa'ida idan sun maka interview wannan shekara mai zuwa za a aiko.
Za a aiko da admission, haka, na'am.
To a lokacin ina cikin shekarar ƙarshe ne.
Shekara mai zuwa lokacin da su aiko da admission, ni kuma nan
Za kuma ka kammala karatu za ka
Saboda haka na certificate ɗina ya tafi da shi. Da na je ta ma kuma ƙa'idar su, idan sun ɗauke ka, idan ka je sai an sake sabuwar interview. Wanda suka gana da kai lokacin ɗauka ba su za su gana da kai bayan an ɗauke ka. Su ma kuma za su gane ko da kana da takardar sakandare, in dai suka ga dama za su ce
Za su sai ka maimaita.
Ganin damar su ne su baka wannan damar gwargwadon interview ɗin da suka yi interview ɗina, shi kenan sai ga zan iya ci gaba da university.
Na'am na'am Alhamdulillah.
Kai tsaye sai aka bani dama na ci gaba da mataki na jami'a. To a nan ɗin ma sai na shiga wato faculty na Quran and Islamic Studies, wanda galibin abin da ake karanta a ciki tafsir da Quranic science.
Na'am, haka.
To saboda haka na shiga wannan ɓangaren wanda nake ganin zai taimaka mun a dai waccan manufa ta wani ni ina son tafsiri tun asali. To wannan shine.
Na'am. A to malam, muna so ka ci ƙarin bayani a game da shekarun da kai a Madina tare da fannonin da ka koya daga Egypt ɗin har zuwa Madina.
A Madina, kamar yadda na faɗa, karatun Madina yana da wahala ƙwarai da gaske, musamman a lokacin da muka yi shi. A kowane faculty kake ko department kake karatu a ciki, wato za ku yi karanta subject 12 zuwa sha Kuma a ciki ba wani major ba minor.
12. Allahu akbar.
Kowanne major subject. Sannan kuma kowanne abin da za ka yi ka samu pass shine ka sami 60 marks.
Shine pass.
In ka sami maki 60, to irin ka sha da kyar. A haka muke wannan tsari na karatu. Tun da ni a ɓangaren Qur'ani ne, babban abin da ake karantarwa a wajen wanda ya fi komai yawa shi kanshi Qur'ani tare da kira'o'insa guda 10 tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an,
Sannan kuma tafsirinsa, sannan kuma ilmomin da suke da alaka da shi, wanda ya ƙunshi tarihin saukar Alkur'ani, ayoyin Makka, ayoyin Madina, wani ayoyi aka shafe, wanne ne ba a shafe ba, da dai abin da Qur'ani ya kunsa gaba ɗaya. Sannan kuma dole za ka karanci Larabci a matsayin yare. Wannan dole ne a kowane department kake sai ka karanci Larabci a matsayin yare. Dole ne, ba wani bambanci akan wannan, ba ja da baya. Da dai sauran fannonin da za su taimaka maka a ɓangaren tafsiri ko abin da ake kira ulumul Qur'an. Saboda haka dai subject 12 haka muka karanta.
Na'am. To malam, shekaru nawa kai a ita wannan?
Shekaru 4 ne.
Oh, shekaru 4.
Shekaru 4 ne.
Na'am. A to malam, ganin kayi karance karance a Kano, kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake ɗauke da malamai na ɗariƙoƙi daban-daban. To malam, kai kuma ga kana tafsirin ka bisa tsarin sunna. Malam, ya kake gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannun ɗin ma Maiduguri?
To wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal hakika akwai gwagwarmaya mai yawan gaske. Domin an taɓa yin wani lokaci, ba ma zan ce wani lokaci ba, a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa daga shekara 5 zuwa yanzu, kusan dukkan wani malami mabiyin ɗariƙa, gurinsa idan zai magana a rediyo ko talabijin ya zai mayar da martani ga abin da Jafar ya faɗa.
Ɗariƙa haka, Haka tabbas wannan.
Wato wannan ba karamar gwagwarmaya ba ce.
Wannan haka ne sosai.
Ko a rediyo ko a talabijin. Ba ni kaɗai ba ne ba cikin malaman sunna, akwai ma malamai na kuma duk suna magana. Dr. Ahmad, akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna. Duk suna da dama suna shiga midiya ko kafar watsa labarai su yi magana. Ban san sirrin da ya sa kowanne ya fi so ya yi magana a kaina ba ni, ko ya mayar da martani a kaina.
Kanka haka.
Hakan yakan bani haushi wani lokaci, wani lokaci kuma yakan bani sha'awa. Don wani malami na taɓa karanta tarihinsa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi, ku kamo shi, tafiya yake. Yana tsaye yake wuri ɗaya.
Wuri ɗaya ba za a cewa kamo shi ba sosai ka.
In ka ji ana cewa ku kayar da shi, ku kayar da shi, a tsaye yake.
Haka ne Ba ma magana kan tabbas sosai kan.
kwance yake. To amma ba zai maka daɗi ba kan yi wancan ya zage ka, yau wancan ya faɗa ma bakar magana, musamman tun da wanda zai magana a kanka in ka samu mun dattijai masu hankali da koda sun saba maka, suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba. Za su ɗan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa. Dole za ka samu yara waɗanda suke cikin ƙuruciya sa iya maka kyaƙi, sa iya maka ƙarya, sa iya maka duk abin da za su yi ma Kai dan adam ne, zaka ji ba daɗi.
Wannan haka.
To amma kuma in ka kalli cewa yadda da'awa ta ɗauka kenan, sai wannan ya ɗan baka, ya lallashe ka. Annabawa sun sha wahala, sun sha gwagwarmaya da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka kalli ribar a ƙarƙashin ƙasa tsakanin kai da waɗancan da suke adawa da kai, wa jama'a suka fi fahimtar me yake cewa da sauransu.
Tabbas, wannan haka ne.
Kullum aka wayi gari jama'a ƙara tsanarka suke ko ƙara fahimtar saƙon da kake isarwa suke.
Wannan haka.
To wannan shi ma sai baka kwanciyar hankali. Sannan abin sha'awa shine da yawa zaka samu wani zai shekara 2 ko 3 yana adawa da kai, watan wata rana ya zo same ka gida da kansa, ya maka sallama, yana neman gafara kan zaginka ko cin mutuncinka da yi.
Haka ne.
Wannan ya faru a nan Maiduguri. Hatta cikin azumin nan, wani a rubuce, wani ya zo da kansa.
Allahu akbar.
Yakan faru a Kano kusan duk bayan shuɗewar wani lokaci. Kuma na ƙara samun wannan ƙalubale a Kano musamman daga shekara 3 zuwa yanzu. Ya fi na koyaushe. Kila sirrin da ya sa haka, shekarun can baya an yi wani lokaci da ba ma samun dama a kafofin watsa labarai saboda mamayar da su mabiya ɗariƙun sufaye kai, duk yawanci almajiransu ne suke aiki a waɗannan.
Watsa labarai, haka. Aiki a Tabbas, wannan
Saboda haka duk wanda yake kishiyarsu ba za a ba shi dama ba.
Wannan haka ne.
To amma kuma yau da gobe, da gobe aka samu canji. Kusan yanzu karatun da muke ɗin nan na tafsiri, musamman wanda kyamarar ku take ɗauka ta NTA, mukan yi ƙoƙari a yi rikodin ɗinsa, kuma haka shi ake sawa a NTA Kano, CTV Kano, NTA Katsina, NTA Bauchi, DITV Kaduna, da duk sun watsa labaran da mu kan waɗansu mu san ƙarshen su.
Na'am, haka. Alhamdulillah.
To kaga wannan wani ci gaba ne.
Tabbas, ba ƙarami ba.
To wannan sai ya sa waɗansu suke ce, ah, wannan shine Ja'far ɗin da ake cewa ya ce Wannan shine kaza, shine kaza, ko maza ko mata ko yara ko manya.
Haka ya ce kaza, haka.
To kaga wannan dole ya ƙara tunzura ɗaya gefen kuma su ga cewa to yanzu kenan Ja'far ɗin nan ƙwace mana a fahimtar su, wato kamar wani ƙwace ko fashi.
Tabbas, haka ne.
Wannan duk ya haifar da gwagwarmaya mai yawa. To amma kuma dai ita rayuwa ba a taɓa yin ta ba gwagwarmaya ba.
Tabbas, wannan
Kuma kullum da a ce ba a yi da kai, gara a ce ana yi da kai.
Tabbas, wannan gaskiya.
Illa iyaka lokacin da kake gwagwarmaya, abin da yake wajibi a kan ka tabbatar da abin da zaka faɗa kana da madogara akan sa
Wannan haka, wannan haka ne.
Ta yadda duk inda aka je aka dawo ba a cewa ka faɗa an kule ka, an gano abin da ka faɗa ba Sai dai mutum ya ce ban yarda ba.
Ba haka ba, haka ne kam.
Na ki, wannan daban.
Tabbas, wannan gaskiya.
Ban yarda ba daban.
Daban, haka ne.
Amma ba ya ce maka na je na leƙa na hango cewa ƙarya kake ba.
Haka ne.
To alhamdulillah, zuwa yanzu ba a samu wannan ba. Sai dai mutum ya ce ban yarda da abin da ka faɗa ba, ko kuma a'a ka ciro wajen waɗansu waɗanda ba a yarda da su ba, wannan wani abu ne daban.
Alhamdulillah.
Yadda zaka ce baka yarda da ni ba, zai iya cewa ban yarda da kai ba, wani zai iya cewa mu duka mu biyu yarda da Amma dai ka yi bayani, in yi bayani, su mutane sa zama alƙalai.
Gaba ɗaya bai tabbas, wannan haka ne. Tabbas, wannan haka.
Ka ce in ce, wannan yana da kyau. Kuma wannan ne a fahimta ta, duk da cewa gwagwarmaya ce, amma zai kawo wayewa a cikin mu. Don a ƙasashe irin namu ba kasafai mutum zai yake sauraron wanda ya saba masa ba.
Insha Allah. Wannan haka.
Kawai duk wanda ya saba maka sai dai ku yi faɗa. Amma yanzu kaga alhamdulillah, akan saurari mutum ya saba ma, za ka saurare shi, ka ji bayaninsa, ka ji dalilinsa.
Wannan haka.
Tunda za a sa ko kuma kafofin watsa labarai kun taimaka. Za a ji wannan, za a ji wancan da sauransu, kowa kuma a ji hujjojinsa, jama'a kuma sai su yanke hukunci.
Tabbas, zama alƙalai, haka ne, Wannan haka ne.
Wannan yana taimakawa. Musamman shirin ku na Ramadan, ku gayyato wannan malami, ku gayyato wannan malami, ba wanda zai ci gefe.
Tabbas, wannan gaskiya.
To kuma kowa ya zo ya baje kolinsa, jama'a kuma dai su saurara su ji menene inda za a gano inda bakin zare yake da ƙarfi.
Tabbas. Na alhamdulillah. A to malam, kusan shekaru 17 ko 18 baya an saka kana halartar wa'azin ƙasa na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Don akwai wani lokutan da har kakan hau mambari ka gabatar da wa'azi a irin tarika wa'azin ƙasa ɗin nan. To malam, ya yanzu har yanzu kana halartar irin nan wa'azuka ko kuwa ya abun yake ne yanzu?
Gaskiya ne, saboda gwagwarmaya irin ta wata ne na fara gwagwarmaya da wuri tun kafin in yi auren fari. Cikin ƙuruciya da samartaka ta na saba da wannan, kuma tun a makaranta da sauransu. To na samu kaina cikin gudanar da ƙungiyar Izala. Na riƙe ma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a jihar Kano. Na daidai lokacin da Izalan ma ba ta da farin jini ko na Neman ɗan Izala ake ana farautar sa ake.
Tabbas, sosai wannan haka. Haka ne sosai.
Gaskiya ne, kuma na yi wa'azi na ƙasa, kuma na hau platform na wa'azin ƙasa na ƙungiyar Izala, musamman a tsakanin shekarun 1987, 1988, 1989, daidai lokacin da kuma na samu admission kenan na tafi Madina.
Madina, haka.
To muna can karatu a jami'ar Madina, sai ƙungiyar Izala ta samu kanta cikin rudani na rabuwar
Haka, tabbas.
To a lokacin nan ni da waɗansu ire-ire na wanda muke da alaka da ƙungiyar ta Izala, kamar su wani abokina Dr. Ibrahim Jalo, wani mutumin Taraba State, da su Dr. Muhammad Sani, wanda da abokanan karatu na ne yanzu sun PhD.
Allahu akbar.
Da sauran su Dr. Muhammad Sani Abubakar, mutumin Jigawa State ne, Kudu. Wanda dama dai a nan a gida mun saba muna cikin harkar Izala, kuma muka sake haɗewa a jami'ar Musulunci ta da sauransu.
Madina. Haka, na'am, Allahu akbar.
To tun da galibin su na riga su zuwa da shekara ɗaya, sun zo bayana ne. To duk muke haɗuwa tare don tattauna yaya makomar Izala ɗin take. To a nan gurin sai muka yi shawara mu duka, kowa ya kawo ra'ayinsa, cewa ƙarshe muka fitar da ra'ayi cewa lallai ya kamata mu da muke waje rigimar nan ta faru kar mu tsoma baki a cikin rigimar Kuma kar mu goyi bayan wani ɓangare.
A cikin ta, tabbas.
Mu rubuta takarda guda ɗaya da salo ɗaya a matsayin shine saƙonmu zuwa ga dukkan ɓangaren biyu. Muka haɗa ra'ayin da ya kamata mu faɗa, muka sa mutum ɗaya ya rubuta, muka kaɗaita yaren wasiƙar cikin harshen Larabci. Ni da kaina na ɗauko wannan wasiƙar na zo na baiwa.